الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komi, wanda da rahama shi da ikon shi da kaddarawan shi da izinin shi da sauƙaƙewan shi ya kaddara kasancewar mu cikin waɗanda za su halarci wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu albarka a cikin wannan wata, kuma ya sanya mu cikin waɗanda za su samu amfanonin da ke cikin wannan wata, ya gafarta mu kurakuranmu, ya ƙara mu kusanci zuwa gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya sanya mu cikin waɗanda suka ga wannan wata ya zamanto sun gane shi ba su samu sa'a ba, sun samu asara. Allah ta'ala ka raba mu da yin asara. Insha Allah ta'ala, ba tare da dogoshin huɗa ba, za mu shiga cikin karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka a kowace shekara. A shekarar da ta gabata muna cikin Suratu Fussilat, wadda ita ce sura ta 41, tana da ayoyi 54. Karatunmu kuma ya tsaya ne akan aya ta 29 ko 8. Kenan za mu dawo baya mu sake ɗaukowa daga gaba bisa kan aya ta 25 insha Allah ta'ala, faɗin Allah ta'ala: wa qayyadna lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ta'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana'a, kuma muka shirya musu abokan haɗi, fa zayyanu lahum ma baina aydihim, suka ƙawata musu abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, wa haqqa alaihimul qawlu fi umamin, kuma magana ta tabbata akan su a cikin al'ummomi, qad khalat min qablihim, wanda sun riga sun shuɗe gabanin su, min aljinni wal ins, na aljannu da mutane, innahum kanu khasirin, lalle ne su sun kasance masu asara. Allah ta'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana. Kalmar qayyadna, malaman tafsiri sun faɗi fassarori waɗanda suke kusa da juna a kanta. Qayyadna hayyana, qayyadna qaddarna, qayyadna sallatna, qayyadna ji'nahum bihim. Wa Allah ta'ala ya ce qayyadna, duka ma'anonin da malaman tafsiri suka faɗi gaba ɗayansu suna komawa duka akan ma'ana guda, suna kusa da juna. Abinda ma'anonin duka suke nihi shine Allah ya sauƙaƙe, ya hore ma waɗannan mutanen ƙurana a abokanin haɗi, ma'ana ya sauƙaƙe gwaminsu da haɗa su tare da shaiɗanu. Allah ta'ala ya riga ya ƙaddara haka cewa shaiɗanu su ne abokanin gwaminsu, su ne abokanin haɗinsu. Fa zayyanu lahum ma baina aydihim, sai shaiɗanun nan suka ɗora ƙawata masu abin da ke gaba gare su. Ma baina aydihim shine abin da ke gaba gare su na duniya. Fa atharuha, suka hihita ita wannan duniya, suka nuna kawai kamar ita kaɗai ce ma rayuwa, suka ɗora baje koli a cikinta, suna yin abin da suka ga dama. Wa ma khalfahum, haka suka ɗora ƙawata masu abin da ke bayansu. Abin da ke bayansu shine lahira. Ƙawatawar da shaidanu suka ɗora yi masu a kanta shine suka tunzura su zuwa ƙaryata lahira, cewa babu tashin alkiyama, suka sanya su inkarin tashi bayan mutuwa. To shine Allah ta'ala ya ce fazayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum. Abinda wannan aya ta faɗi na ma'ana cewa Allah ya hore shaidanu, ya sauƙaƙe shaidanu, ya shirya shaidanu, ya gwama shaidanu tare da waɗannan mutanen. To wannan yana nuna cewa duk mutum Dama yana cikin ɗayan biyu, ko dai ya rinjaye zuwa kenan. Kowane ɗan adam ma an jefar da shi ne tsakanin mala'ika da shaiɗan. Idan ya zama mutumin kirki, zuciyan shi ta hi zaɓen alheri, ya hi son ayyukan alheri, to sai ya zamo ya hi kusa ga mala'ika. Duk lokacin da yake aikata alheri yana kusantar mala'ika, har ya kai ya zama kawai shi na wannan mala'ikan ne. Mala'ikan yana tare da shi, yana tsare shi, yana ba shi kariya, yana kore shi ɗanu da gare shi, yana taimaka mashi wajen aikata ayyuka na alkhairi. In kuma ya zamanto zuciyan shi ta hihihita ayyuka na sharri da saɓon Allah, to sai zamanto duk lokacin da ya aikata aikin saɓo, to ya hi kusa ga shaiɗan. Yana ta kusanci ga shaiɗan, yana ta kusanci ga shaiɗan, har ya kai ya zama kayan shaiɗan, abin shaiɗan na shaiɗan. Kenan shaiɗan zai ɗauke shi, wato zai ɗora tunzura shi zuwa ga aikata ayyuka na asha, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani suka yi nuni akan haka. Kenan Allah ya turo mala'ika wanda zai sauƙaƙe ma ɗan adam ayyukan alheri, ya ɗora taimaka mashi a kansu, ya ɗora kwaɗaitar da su a kai, ya ɗora wato kama mashi. Kwannan ya sanya shaiɗan yana nan, shi kuma yana ta ƙoƙari, yana ta fafatuka, zai zo mai ta ido, zai zo mai ta kunne, zai zo mai ta wato hannuwan shi da ta ƙawahuwan shi, ta ko'ina. Shaiɗan da mala'ika ana gwagwarmaya wajen asabci. To malamai suka ce shi kuma ɗan adam kullum wa yake karɓa ma? Yana karɓa ma aqrabuhuma minhu baban, wanda ya fi su kusan ƙofa da shi. Dama hadisi ya faɗi ko, kamar da malaman fiqh suka ce, idan masu gayyata guda biyu suka gayyace ka wajen walima, wa za ka amsa ma? Wanda ƙofar gidan shi ya fi kusa da ƙofar gidanka, shi za ka karɓa ma ko? To nan ma masu kira ne guda biyu, da mala'ika da shaiɗan. Yanzu kowa zai karɓa ma wanda ya fi kusan ƙofa da shi. Idan ƙofar ka ta fi kusa ga ƙofar shaiɗan, to tabbas za ka zama kayan shaiɗan, kuma za ka fi karɓa ma shaiɗan sama ga mala'ika. Idan kuma ƙofar ka ta fi kusa ga ƙofar mala'ika, to za ka karɓa kiran mala'ika. Wannan ma'anai wadda wannan aya ta faɗi, Allah ya faɗe ta a cikin wasu ayoyi, kamar yadda ya faɗi a suratu Maryam. Allah ya ce, alam tara anna arsalna shayatin.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Ya ce kuma innahum ittakhadhu shayatin awliya.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Wa man ya'shu an dhikrir Rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Allah ta'ala ya ce, alam tara, shin baka gani ba, anna arsalna shayatin alal kafirin, lalle mu mun turo shaydanu akan kafirai, ta'uzzuhum azza, suna ingiza su zuwa ga aikata ayyuka na sharri ingizawa, suna zaburar da su zuwa ga aiki na banna da na sabon Allah zaburarwa. Haka Allah ta'ala ya faɗi a cikin wato wata aya ya ce, innahu muttakhadhu shayatin awliya min dunillah, lalle su sun riƙe shaidanu su ne masoya, su ne majibanta koma bayan Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma suna tsammanin su shiryayyu ne. Kaga kenan daga cikin batar wadda shaidanu suka masu, su shaidanu suna kiran su ne, suna jawo su zuwa ga bata, kuma sai suna nuna masu wannan batan shine shiriya, wannan ƙarya ita ce gaskiya, wannan sharrin shine alheri, wannan aikin asha shine aikin alheri. Haka shaidanu suke, wa yahsabuna annahum muhtadun. Kamar yadda Allah ya faɗi a cikin suratul Zukhruf ya ce, wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya kauda kai game da ambatan mai rahama, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin, to za mu gwama shi da shaiɗan, mu sauƙaƙe mai wani shaiɗan ya zamo shine abokin gwamin shi. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, lalle shaiɗanun nan za su ɗora kange su game da hanyar shari'a, hanyar ƙwarai.
Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma su su dora tsammanin su shiryayyu ne. Hatta idza ja'ana, a wata qira'a hatta idza ja'ana, har sai sun zo mamu su biyun. Qala ya laita baini wa bainaka, sai shi wanda shedan ya gwamu da shi ya tabbatar da shi ya ce kai cona, inda ma tsakanina da kai bu'dal mashriqain, akwai nisa irin na mahudar rana da mahaɗar rana, bi'sal qarin, tir da wannan abokin haɗi, a ce kai ne abokin gwami na, tir da kai. Kaga ayan nan ta nuna wato shedan ya zama abokin gwamin mutum abin zargi ne, abin turne ko da Allah wadai. To haka ma aya a suratul nisa'i ta faɗi, Allah ta'ala ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarina.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah ta'ala ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarina, duk wanda shaydan ya zamo shine abokin haɗin shi, shi yake tare da shi, shi yake lizumtar shi, duk inda yake yana tare da shi, shi ke ba shi shawara, shi ke mashi wasuwasi, shi ke mai wahayi, baya da wani abokin shawara sai shaidan, fasa a ƙarina, to wannan abokin haɗi ya yi muni, domin saboda zai kai shi ne ya baro. Allah ta'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana. Kenan kuma sauran ayoyi sun nuna mamu menene dalilin da yasa Allah yake gwama shaidanu da wasu mutane. Sai Allah ya tabbatar da cewa dalili shine gafalan su game da zikiri. Ba su tuna Allah, ba su ambatan Allah, Allah baya cikin lissahinsu. Da haka suna da wasu ababe wanda su ne suka damu zukatansu ba Allah ba. To duk wanda ya zama babu Allah a zuciyar shi, babu tuna Allah cikin al'amuran shi, to shine suratu Zukhruf ta faɗi, wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytana. Sai Allah ya mai uquba, tunda kan manta da Allah, kan kana da Allah, to sai Allah ta'ala ya gwama ka da shaydan. Shikenan shaidan sai zama shine masoyinka, shine jagoranka, shine mai gidanka, shine mai baka shawara, shine mai tunzura ka, shine mai tunkuɗa ka zuwa ga aikin asha. Kuma ba zai gushe ba yana ta yi maka haka da kowane irin salo da kowace irin hanya ta inda baka tsammani. Shaidan zai ɗora ɓatar da kai, sai lokacin da kuka je gaban Allah kaɗai ka gano cewa shine ashe ya ta kai ka yana barawa, lokacin zaka ɗora tur da Allah wadai da shi. To Allah ta'ala ya mamu tsari game da haka. Da haka ya ce fazayyanu lahum ma baina aidihim, sai su ƙawata masu abin da ke gaba gare su na lamarin duniya, su dora zaɓar duniya suna hihita ta akan wato lahira, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su na lahira, suna nuna masu ƙarya ne, suna nuna masa ai da an mutu kawai an bi ƙasa, dama haka rayuwa take, kowa ya zo ya ci lokacin shi ya wuce, don haka in an mutu kawai babu zacen tasawa, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ai rayuwar mu ce ta duniya, dama haka nan ne. Kakanninmu sun mutu, uwayenmu sun mutu, mu ma za mu mutu, in mun mutu kuma wasu za su zo su rayu. Duniya rawa 'yan mata, in wannan ta zo ta taka tata, ita ma wannan ta zo ta taka irin tata. Sai su ɗora faɗin haka na wurin, suna ganin kamar a ba hisabi. Wasu ma shaidanu sai su ce ai daga duniya sai Kaduna. To Allah ta'ala ya ce wa haƙƙa alaihimul qawlu, kuma magana ta riga ta tabbata a kansu. Maganar da Allah ya faɗi ta azabtar da duk wanda ya saba mashi, wannan magana ta riga ta tabbata a kansu. Fi umamin, suna daga cikin wato wasu al'ummomi, kad khalat min qablihim min aljinni wal ins, wanda sun shuɗe gabanin su na aljannu da mutane, sun yi irin aikin su, sun cancanci abin da su ma suka cancanta, kamar yadda Allah ya faɗi haka a cikin suratul Ahqaf, ya ce wallazi qala liwalidayhi.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ta'ala ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, kuma wanda ya ce ma iyayen shi tir da ku. Bayan Allah ya faɗi sifofin mutanen kirki masu biyayya ga iyaye kamar yadda Allah ya umarni, to ya ce akwai kuma wanda zai ce ma iyayen shi tur da ku. A ta'idani ni yanzu kuna mini alƙawali ne an ukhraja, cewa za a fitar da ni daga kabari bayan na mutu. Wa qad khalatul qurunu min qabli, kuma ga alƙarnoni da yawa sun shuɗe gabani na, shiru nake ji babu wanda aka tado. Wa huma, su kuma iyayen guda biyu, yastaghithanillah, suna ta neman agajin Allah. Wailaka, suna kai cankawa na amin, kai imani ka gazganta, inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu, shi kuma mutumin kawai sai ya ce ma hadha illa asatirul awwalin, ai wannan ba komai ba ne kawai ta tsinoyi ne irin na mutanen farko. An sha faɗa mu irin wannan, mun yi su cikin labarai, mun karanta a libur, mun gani da haka kawai ga ta nuni. Tun yaushe ake ta cewa za a tashi, za a tashi, har yanzu ba a tashi ba. Allah ta'ala sai ya ce ula'ika alladhina haqqa alaihimul qawl, wa'annan su ne wanda magana ta riga ta tabbata a kansu, fi umamin qad khalat min qabli, a cikin al'ummomi waɗanda sun riga sun shuɗe gabanin su masu irin aikin su, min aljinni wal ins, na aljannu da mutane. Can ma sai Allah ya ce innahum kanu khasirin, lalle su sun kasance masu asara. Nan ma Allah ta'ala ya ce innahum kanu khasirin, lalle ne su sun kasance masu asara, sun yi asara ayyukansu baki ɗaya a nan duniya, ayyukan da suka aikata asara suka yi. Sannan a wato a lahira kuma za su yi asara kawunansu, za su yi asara iyalinsu. Qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Na'am.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran, kuma kafirai suka ce kada ku saurari wannan alqur'ani, wal fihi, ku ɗora wasanni da maganganun banza a wajen da ake karanta shi, la'allakum taglibun, domin la'allaku za ku yi rinjaye. Falanudhiqanna alladhina kafaru azaban shadida, to haƙiƙa za mu ɗanɗana ma waɗanda suka kafirce azaba mai tsanani. Wala najziyannahum, kuma haƙiƙa za mu saka masu aswa allazi kanu ya'malun, mahimunin aikin da suka kasance suna aikatawa. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran, kuma kafirai suka ce kada ku saurari wannan alqur'anin, suka ma junansu wasiya cewa idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana karanta alqur'ani to kar ku saurare shi, kada ku saurare shi, kuma yi kuwa. Kamar yadda aka rawaito cewa Abdullahi bin Abbas ya ce Abu Jahil ne ya ce hakan, ya ce mutane umarni, idan kuka ji Annabi Muhammad yana karanta Alƙur'ani ku zo ku yi ta ihu a wurin, saboda in kuka yi ta ihu, kuka yi ta kuwa, kuka yi ta kawo maganganu na banza, kenan za ku ruɗa shi, sai ya shagalta shi ma ya manci abin da yake faɗi. Wato kafirai sun kalli wannan Alƙur'an, sun ga irin yadda Allah ya zuba bayani cikin shi, da wato mu'jiza da balaga da fasaha da ke ciki, sun fahimci duk wanda ya saurare shi to sai ya imani da shi, ya bi shi. Da haka sai suke ganin cikin salo wanda za su yi amfani da shi, hanyar su wadda suka samu sabuwa shine kawai a hana mutane sauraren shi, kawai kaka saurara. Kamar yadda wato a can baya da mutane suke cewa in ka ga ɗan izala yana wa'azi to iya gudun ka iya ladaka, kakka saurare shi, daɗin baki gare shi, saboda in kana sauraren shi to daɗin bakin tsiya gare shi, baka san ma lokacin da zaka yarda da maganar shi. Iya gudun ka iya ladanka. To haka anan kafirai ne suke ma junansu wasiya cewa kada a saurari alkur'ani, in ma an zo inda ake karanta shi a yi mi? A yi allahu. Allahu shine yasassan zance.
Kenan walgaw fihi, ku yi yasassan zance a wurin, ma'ana ku yi maganganu na shirme, maganar da ba ta da fa'ida, ba ta da ma'ana, ku yi ihu, ku yi kururuwa, ku yi hayaniya, la'allakum taghlibun, domin ko za ku rinjaye su musulmi da wannan kuwace-kuwacen naku, sai ku rinjaye su, shikenan ba za a ƙara sauraron Alƙur'ani ba. Ina wanda ma suka yi wasiya su da kansu sai da suka saurare shi, domin Alƙur'ani. Shi yasa wasu malamai suka ce ai bayan sun yi wannan wasiyan nema Allah ya canza salo wajen sabkar da wahayi, ana sabkar da shi da wato wasu haruffa kawai, sai a ji an ce ta sin mim, sai kafiri ya miƙe wuya ya karkada kunnuwan shi, ce to menene wannan? Za a ce tilka ayatul kitab, ayoyin nan dai ne na littafin Allah. To kaga wato Alƙur'ani har ma wanda yake wasiya yake ba da shawara ka a saurare shi, shi ma sai ya saurara. Kuma wannan aya tana karantar da mu cewa yin kuwace-kuwace inda ake karanta Alƙur'ani ko yin hayaniya ba aikin musulmi ba ne ba. Asali dai wanda ke da wannan aikin kafirai ne, harakar kafirai ce aikin su ne, kuma ƙiyayya ce da Alƙur'ani ta sa suke haka. Domin mu musulmi Allah ta'ala ya mamu umarni mu saurari Alƙur'ani idan muka ji ana karanta shi, sannan kuma mu girmama karatun Alƙur'ani. Allah ya ce idan ana karanta Alƙur'ani a saurare shi.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wani malami ya ce ban taɓa ganin mutumin da rahama take dararo mashi ba, tana zubo mashi kamar in dararo. Ya ce tamkar wanda in ana karanta Alƙur'ani yake ya shiru ya saurara. Ya ce sai karanto wannan ayi, ya ce domin Allah ya ce idan ana karanta Alƙur'ani fastami'u lahu, ku yi sauraro a gare shi, wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun, tabbas za ku samu rahama. Don nan la'alla babu tsammani ba ce, tabbatarwa ne, in dai har kun yi haka to tabbas za ku samu rahama. Don haka Allah ta'ala ya ba da labarin cewa aljannuwa da suka zo suka tarda Alkur'ani sun girmama shi, sun yi shiru sun saurara, kuma sun ma junansu wasiya cewa a yi shiru a saurara. Wa idh sarafna.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Allah ta'ala ya faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ya juyo mai da wasu jama'a na aljannu, ko da suka zo inda ake karanta Alƙur'ani qalu ansitu, sai suka ce ku yi shiru ku saurara. Da suka yi shiru suka saurara, sai wannan shirin ya zama sanadiyar samun alherinsu. Suka fahimci abin da ake faɗi fahimta mai kyau, kuma sannan suka riƙe su, suka yi imani, kuma suka zama masu gargaɗi, masu wa'azi ga sauran ‘yan uwansu aljannu. Sai Allah ta'ala ya ce falanuziqanna allazina kafaru azaban shadida. Haƙiƙa za mu ɗanɗana makafirai azaba mai tsanani. Wala najziyannahum aswa allazi kanu ya'malun, kuma haƙiƙa za mu saka masu wato sakayya ta mahi munin abin da suka kasance suna aikatawa. Al'aswa shine ashirk, mahi munin aikin su shine shirka. Don haka Allah ya ce sai ya musu sakayya ta mahi munin aikin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
ذلك جزاء أعداء الله النار.
Na'am.
لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Allah ta'ala ya ce zalika jaza'u a'da'illahi nar, wannan shine sakamakon makiya Allah wuta, lahum fiha darul khuld, kuma a cikin ta suna da gida na dawwama, jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, Sakamako ne domin kasancewar da suka yi suna jayayya da ayoyinmu. Wa qala allazina kafaru, kuma waɗanda suka kafirce suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, arina alladaini adallana, ka nuna mamu waɗanda suka batar da mu biyun nan, min aljinni wal insi, na mutane da na aljannu, naj'alhuma tahta aqdamina, domin mu sanya su ƙalƙashin digadiganmu, li yakuna min al-asfalin, domin su kasance daga cikin kaskantattu. Allah ta'ala ya ce zalika jaza'u a'da'illahi nar. Wannan shine sakamakon makiya Allah, wuta. Makiya Allah ba su da wani tanadi da Allah ya masu sai wuta. Wuta ita ce sakamakon su. Kuma sakamako ne kamar yadda ya faɗi a suratul Nabai, ya ce jaza'an wifaqa. Sakamako ne wanda yayi daidai, ya dace da ayyukansu. Lahum fiha darul khuld, kuma cikin wutan nan suna da gida na dawwama wanda na dindindin ne, babu ranar huta. Allah ta'ala ya ce jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Wannan sakamako ne Allah yi masu domin sun kasance suna jayayya da ayoyin Allah. Wa qala alladhina kafaru, kuma sai kafirai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu. Wannan magana ta kafirai a cikin wutar jahannama ne za su faɗi haka. Allah ta'ala ya mu tsari. Don haka za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, arinal ladaini adallana, ka nuna mamu waɗannan biyun wanda suka batar da mu, minal jinni wal ins, na aljannu da mutane. Kenan Allah ka gwada mamu waɗannan wanda suka batar da mu, shaiɗanun da suka batar da mu na mutane da shaiɗanun da suka batar da mu na aljannu. Don minal jinni wal ins wannan jinsi ne. Kenan domin wanda ya batar da ma ko dai mutum ne ya batar da kai ko kuma aljani ko kuma biyun duka ko. To shine za su nemi a gwada masu wanda suka batar da su cikin mutane da wanda suka batar da su cikin aljannu. Saboda sun ji cewa ga ƙarshen sakamakonsu shine wutar jahannama, kuma an shigar da su ciki. Sai to za su ce ya ubangijin mu Allah, ka gwada mu waɗanda suka batar da mu, naj'alhuma tahta aqdamina, domin mu sanya su su zamo ƙalƙashin digadigan mu, ma'ana mu tattaka su mu ji su ƙasan mu, liyakuna min al-asfalin, domin su kasance daga cikin kaskantattu. Sakamakon batar wadda suka yi mamu, kuma mu kaskantar da su, mu wulakantar da su, mu tattaka su. Na'am.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle ne waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsayu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su ɗora sabkowa a gare su, Allah ta khafu, suna cewa kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma ku yi bushara da aljannan nan wacce aka kasance ana yi maku alƙawalinta. Nahnu awliya'ukum, mu ne masoyanku, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirah, kuma haka ma a lahira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma a cikin ta kuna da abin da rayukanku suke sha'awa. Walakum fiha ma tad'un, kuma a cikin ta kuna da duk abin da kuka nema. Nuzulan, masabki ne na musamman, min ghafurir rahim, daga mai gafara mai jin kai. Bayan Allah ta'ala ya gai kafirai da kuma sakamakonsu, kai tsaye sai Allah ta'ala ya faɗi masu imani da kuma sakamakon da Allah ya musu tanadi a kan shi. Allah ta'ala ya sanya mu cikinsu. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle ne waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah. Wasu daga cikin sahabbai suka ce qad qala ha kafir, da yawa sun faɗi wannan magana, amma sai dai mi ba su tsayu ba. Kenan sai Allah ya ce sun mastaqamu. Rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah, wanda suka faɗi haka sannan kuma suka tsayu Akan cewa lalle Allah nan shine Ubangiji, shi kaɗai ne ya cancanci bauta. To kaga wanda ya ce Allah ne Ubangijin shi, amma bai tsayu ba akan bauta mai shi kaɗai, bai tsayu ba da ababen da hakan yake lizumtawa, to akwai tawaya cikin cewan shi rabbuna Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sannan suka tsayu. Wannan aya kamar ayar da take cikin suratul Ahqaf ne, Allah ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsayu, fala khawfun alaihim, to babu tsoro a gare su cikin abin da suke huskanta lokacin mutuwa, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba a cikin abin da suka bari na ƴaƴa da dukiya da sauransu. Allah ta'ala ya ce ulaika ashabul janna, ai waɗannan su ne ma'abutan aljanna, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. To ita wannan wato ayai ta suratul Ahqaf kamar ta dunkule bayani ne, wannan ta suratul Fussilat ta ƙara bayyana wato sakamakon da kuma irin tanadin da Allah ta'ala yi masu. Shi yasa wani sahabi da ake ce mashi Sufyan ya ce ya ma'aikin Allah, qulli fil Islami qawla, ka faɗa mana wani magana a musulunci, la as'alu anhu ahadan ghayraka, ba zan tambayi wani mutum akan magana ba bayan ka, ina son wata magana guda ɗaya wadda za ka faɗa mana ita a musulunci, wadda zan tsayi akan ta, ba ni da buƙatar in ƙara tambayar wani. Sai manzo Allah ya ce mashi qul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsayi akan haka. Sai manzo Allah ya faɗa mai wannan magana dunkulalla mai ɗaukar ma'ana mai tarin yawa. Don qul amantu billahi thumma istaqim musulunci gaba ɗaya ne. Duk wanda ya ce amantu billahi sannan ya tsayu akan amantu billahi, to ya tattaro musulunci gaba ɗaya, bai rage komi ba. Shi yasa annabi ma da kanshi Allah ya mai umarni ya ce fastaqim.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ma annabin shi fastaqim kama umirta. Ka tsayu kamar yanda aka umarce ka, wa man taba ma'aka, da wanda suka tuba tare da kai. To wannan aya ita ce ayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa shayyabatni ayatu Hud. Yana cike cewa ayan nan ta suratu Hud ita ce ta hiddo mana hurhura. Don haka Allah ta'ala ya ce thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Malamai suka ce lokacin da mala'iku za su ɗora sabkowa ga waɗannan mutanen shine lokacin mutuwansu. Wasu suka ce lokacin tashi daga kabari, wasu suka ce lokacin wato tsayuwa a hilin alkiyama. To ma'ana ta tanazzalu alaihimul mala'ika duka ya shafi waɗannan lokutan, domin ayat tana nuna shi fa mutumin kirki mai bin Allah tun a nan duniya mala'ika yana tare da shi, shi yake tsare shi, har ma in shaidanu sun tunkaro shi domin su batar da shi ko su cutar da shi, wannan mala'ikan zai kwamce su. Ba kama san an yi ba, shi zai ɗora, wato idan ka zama mutumin kirki, ka zama wato kana ta aikata alkhairi, haka kai zaka kai matakin da yanzu mala'ika yake jibantar ka, kamar yadda muka karanta can baya a waccan aya. To haka kuma kishiyan haka, akwai lokacin da za ka yi watsi da mala'ika, kana ta kusanta shaidan, kana ta kusanta an mala'ika ya kai haƙuri ya bar ma shaidan kai. To da mala'ika ya haƙura ya bar ma shaidan kai, shi kenan lamari a wato an samu matsala. Kenan dama ɗan adam ko dai ya zamanto ya hi ƙarhi a kotan mala'ika, ko kuma ya zamanto ya hi ƙarhi a kotan shaidan. To kaga waccan ayar da muka karanta ita ta faɗa mamu wasu mutane wanda Allah yake gwama su da shaidanu su ta azabtar da su, su ta tunzura su akan ayyukan banza. To nan kuma sai Allah yake faɗa mamu mutanen kirki waɗanda suka yarda Allah shine Ubangiji kuma suka tsayu akan abin da hakan yake lizimtawa. To a lokacin mutuwansu ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su ɗora sassaukowa a gare su.
Su ɗora ganin mala'iku. To mala'iku idan suka sabko lokacin mutuwa, idan dai wanda zai mutu mai imani ne, to za su ɗora yi mai sallaman. Kamar yadda wato haka ma a lahira, lokacin da za a tunkara aljanna, Allah ta'ala ya faɗi cewa wato mala'iku za su ɗora tarban ɗan aljanna, suna ce masu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku sakamakon haƙuri da kuka yi da juriya a wajen bautar Allah da kuma kauce ma ababen da Allah ta'ala ya hana. Wa'annan lokacin mutuwa za su ɗora saukarwa suna sanya wa masu imani natsuwa da kwanciyar hankali, saboda mutuwa akwai tada hankali gare ta. To amma shi mai imani, mala'iku waɗanda suka ɗora tsare shi suna kula da shi a rayuwar shi ta duniya, to ƙarar za su sabko. Su yanzu idan suka sabko suka bayyana ya gansu ƙiri-ƙiri, wato za su kwantar mai da hankali, su ce mashi yau wannan rana za ka ga abin da baka taɓa gani ba, amma kakka tsorata, karkata da hankalinka. Nahnu awliya'ukum, Allah ta'ala ya ce za ce Allah ta khafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoro kuma kar ku yi bakin ciki. Shi kullum kalma al-khawf suka ce ghammun yalhaqun nafs, damuwa ce wadda take haɗuwa da zuciya. Saboda mi? Saboda wani abun damuwa wanda zai faru a nan gaba. Wannan shi ake cewa al-khawf ko lokacin wato duk abin da zai dame ka kan wani abu da zai faru ko wata matsala wadda nan gaba ne za ta faru, shine tsoro. Aka ce ina tsoron kaza, kenan nan gaba ne abin zai faru, damuwai nan gaba ne za ta faru. Shi kuma aka ce bakin ciki, ina bakin ciki akan kaza, to ya riga ya wuce. Ina ta bakin ciki akan kaza, to shi wani abun damuwa ne wanda ranka take kyama wanda ya riga ya tabbata. Kenan akwai bambanci tsakanin alkhawf da alhuzn. Shi alkhawf wato wani abun damuwa ne wanda zai zo bai riga ya zo ba. Shi kuma alhuzn wani abun damuwa ne wanda ya riga ya wuce. To sai Allah ta'ala ce wannan biyun duka ba su da shi, duka an kore masu biyun gaba ɗaya. Ba su da damuwa bisa kan abin da suke huskanta lokacin mutuwa, abin da suke huskanta na al'amuran lahira. Allah ya ce za a ce masu Allah ta khafu, kada ku ji tsoro. Duk abin da zai zo nan gaba kar ku tsorata, ku kwantar da hankalinku, ku samu natsuwa. Abin da kuma ya riga ya wuce shine abin da kuka baro duniya kenan. Shi yasa malamai suke fassarawa ƴaƴanku da kuka baro duniya, dukiyanku da kuka baro duniya, shagulgullanku na duniya duka, duk abin da kake akan shi na duniya. To mala'ika lokacin mutuwa, mala'iku za su maka albishir da cewa kar ka damu, kar ka yi baƙin ciki. In dai ɗaya ne, kar su sanya ka zulumi da baƙin ciki. Allah shi yake kula da ɗayan mutumin kirki. Da haka in kuma dukiya ce ko gidaje ko waye, kar ya dame ka, kar ka yi baƙin ciki. Akwai wanda suka lullumka su a nan gaba gare ka, Allah zai baka. Allah zai musanya ma da abin da ya yi wannan limkin balimki. Don haka za su natsar da su, su kwantar masu da hankali, Allah ta khafu wala tahzanu. Bayan sun ce masu kar ku ji tsoro abin da za ku huskanta, kar ku yi bakin ciki bisa kan abin da kuka bari, to sai su kuma yi masu albishir da aljanna. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku yi farin ciki, ku yi bushara, domin aljannan nan wadda aka kasance ana yi muku alƙawali ta tabbata gare ku, kun same ta. Allah ta'ala ya ce mala'ikun nan za su faɗa masu ƙarara, ya ce masu nahnu awliya'u, ai mu ne masoyanku, mu ne majibantanku, masu kulawa da ku, masu yi maku hidima, masu kare muku sharrika fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Kamar yadda muka kula da ku, muka kasance tare da ku a cikin rayuwar duniya, to haka ma a lahira ba mu rabuwa da ku sai mun ga kun shiga aljanna. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mu ne majibantanku, mu ne masoyanku a rayuwarku ta duniya, haka ma a lahira mu ne masoyanku kuma mu ne majibantanku. Wala kuma fiha ma tashtahi anfusukum, kuma a cikin aljannan nan kuna da duk abin da rayukanku suke sha'awa. Duk abin da kuke sha'awa kuke so, Allah ta'ala ya ce kuna da wannan an baku. Wala kun fiha ma tad'un, kuma duk abin da kuka nema a cikin aljanna Allah ta'ala ya ce an baku. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah ta'ala ya ce a'attu li'ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nayi tanadi ga bayina na ƙwarai abin da ido bai taba gani ba, abin da kunne bai taba ji ba, abin da bai taɓa ɗaskwanuwa ba a cikin tunanin ɗan adam. Allah ta'ala ya ce nuzulan. Nuzulan wannan ma'anan shi ziyafatan, wato masabki ne na baƙunta. Wannan masabki ne aka yi maku tanadin shi a matsayinku na baƙi, kuma baƙin mai rahama mai jin ƙai. Don haka wannan masauki ne na musamman min ghafurir rahim, daga Allah da ake kira ghafur, mai gafara, rahimun, mai jin ƙai. Na'am.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan, kuma wane ne wanda ya yi kyautata zance, mimman da'a ila Allah, sama ga wanda ya yi kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lalle ni ina daga cikin musulmai. Malamai suka ce wa man ahsanu qawlan, ma'anan shi la ahada ahsana qawlan, babu wani wanda ya yi kyautata zance mimman da'a ila Allah, sama ga wanda ya kira zuwa ga Allah. A cikin maganganu gaba ɗaya babu wanda ya yi magana mahi kyawu, mahi inganci, mahi nagarta irin maganar wanda ya kira zuwa ga Allah. To kaga a nan wasu malamai sun ce martani ne aka maida ga waɗanda suka ce ka a saurari Alƙur'ani. Aka tabbatar masu da cewa ai babu wata magana mahi kyawu, mahi cancantar a saurara sama ga maganar wanda yake kiran mutane zuwa ga sauraron Alƙur'ani. Wanda ya zo da Alƙur'ani, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. To malamai suna da maganganu guda uku akan cewa wane ne wannan wanda ya kira zuwa ga Allah. Sai wasu malamai suka ce nazalat fil mu'azzinin, ayan nan ta sabka ne akan masu kiran sallah. Don haka mai kiran sallah shi yafi kowa magana mai kyau, saboda shi yake kira zuwa ga Allah, ko yake ce ma mutane a taho. Kenan sai suka ce wannan ayar tana magana ne bisa kan masu kiran sallah. To amma wasu malamai sun raunanar da wannan zancen, suka ce dalilin da yasa wannan magana take da rauni shine saboda shi kiran sallah madani ne, ita kuma wannan aya Makkiya ce, domin ba a fara kiran sallah ba sai a Madina. To ka gani kenan haka nan ita kuma wannan aya a Makka ta sauka. Amma duk da haka nan babu wani malami wanda yake musu kan cewa wannan ma'anar tana shiga cikin aya, ma'ana har kiran sallah ma yana cikin ahsanu qawlan, domin saboda mi? Saboda da'awa ne zuwa ga Allah. Da haka babu wanda ya kyautata zance sama ga wanda ya kira zuwa ga Allah. Ma'ana ta biyu, wasu malamai suka ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, ana nihim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma da'a ila Allah shine da'a ila shahadati Allah ilaha illallah, yayi kira zuwa ga shaidawa da babu abin bauta da cancanta sai Allah. Saboda haka babu wanda ya yi kyautata zance sama ga mutumin da ya kira mutane zuwa ga su shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah. Kauli na uku shine wasu malamai suka ce man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, wannan ana zancen kowane musulmi gaba ɗaya wanda ya karɓa kiran Allah kuma yake kiran mutane su karɓa. Don haka wannan ayar dai ta shahi dukkanin waɗannan ukun da aka ambata, har da ma wasu wanda ba ambata ba. Duk wani wanda zai kira zuwa ga Allah ta kowace siga, ta kowane salo, ta kowace hanya, to wannan mutumin yana cikin wanda suka hi kyautata zance. Dalilin wannan aya karara, wa man ahsanu qawlan, Allah ya ce babu wanda ya kyautata magana mimman da'a ila Allah, sama ga wanda ya kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata aikin ƙwarai. To wanda suka ce mai kiran sallah ake nihi, sai suka ce wa amila salihan shine wa salla rak'atayn, sai sallah raka'a biyu shine aikin na ƙwarai.
Kenan yayi kira zuwa ga Allah, shine yayi kiran sallah. Sannan kuma bayan ya gama kiran sallan sai yayi sallah raka'a biyu tsakanin kiran sallah da tada iqama. Wanda kuma suka ce wa amila salihan, suka ce shine ya tsare farillan da Allah ya farlanta. Kenan idan ya shahi kowa da kowa, kowane irin musulmi ya yi kira zuwa ga Allah kuma shi da karan kanshi, ba wai yana cikin waɗanda suke kira ba zuwa ga Allah amma su suna guje ma Allah. Ba za ka wanda zai kira zuwa ga Allah ya ce a zo a bauta ma Allah, jama'a ku riƙe musuluncin nan yana da muhimmanci, amma shi ya ƙi riƙewa. Ya ce kaza alheri ne amma shi ba zai aikatawa ba. Ya ce kaza sharri ne kuma shi sai a gan shi dumu-dumu cikin wannan abin da yake cewa sharri ne. To wannan ya zama abin zargi. Ya wa'izan nas qad asbahta muttahaman idh ibta minhum umuran anta ta'tiha tu'ibu dunya wa nasun raghibina laha wa anta aktharu minhum raghbatan fiha asbahta tansahuhum bil wa'zi mujtahidan wal mubiqati la'amri anta janiha ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu فهناك يقبل ما تقول ويهتدى بالقول منك وينفع التعليم لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. Suka ce abin zargi ne mutum ya hana wata ɗabi'a kuma shi ya aikata, ya ce kar a yi kaza kuma shi sai a ga yana yi, ya ce jama'a a dage a yi kaza sai a ga shi ya ƙi dagewa kuma yi. To wannan abin zargi ne. Duk wanda yake haka ya zama abin zargi kuma bai kama hanya ba ta a karɓi abin da yake faɗi. Allah ta'ala ya ce wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙware shi da karan kanshi, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lalle ni ina daga cikin musulmai. To kaga wannan aya ta tabbatar mu da cewa ya halatta mutum ya ce ni ina cikin musulmai ko ni musulmi ne. Don wasu malamai sun tattauna wai mutum ya iya cewa ni musulmi ne ko ya ce ni mummuni ne. Sai suka ce sai dai ya ce ana muslimun insha Allah, ko ya ce ana mu'minun insha Allah. To babu ma insha Allah, aya ta raba gardama. Kawai kana cewa eh ni musulmi ne, wa qala innani minal muslimin. Kenan ko da mutum bai ce insha Allah ba ya halatta ya ce ni musulmi ne. To in baka ce kai musulmi ba ne ba, kai kafiri ne zaka cewa. Dan haka kenan wanda suka ce mutum bai cewa shi musulmi ne sai dai ya ce ni musulmi ne insha Allah ko ni mummuni ne insha Allah, to wannan ayat ta nuna sabanin abin da suka faɗi akan ta za mu tsaya. Abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna mu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.